Muna fata wannan soyayya da muke wa manzon Allah, Allah ya kashe mu da ita. Allah, in ka zo ɗaukar ranmu, Allah, muna neman alfarman manzon Allah. Allah, ka bijiro da hadarar shugaba ɗarfata ainin kar ta kifce daga idonmu. Allah, ka sa ranar ɗaukar ranmu idan muna ganin annabi. Allah, ka sa ranar mutuwanmu muna jin sanyin manzon Allah. Allah, ka sa ranar mutuwanmu muna jin ƙamshin annabi Muhammadu. Allah, ka sa lokacin da ake zara ranmu harshen mu yana faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah, ka sa a ɗauke mu daga duniya har kabari ana mana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah, ka sa in mun je kabari mu samu mai masaukin mu shine annabi Muhammadu. Lokacin da mala'iku suka zo ce ma ba ta qulu fi hadha rajulan, su ga sayyidin rijali a gaban mu tare da shi muna zaune. Allah, ka sa ranar tashin kiyama muna daga cikin makusanta a hadarar manzon Allah, a fadan nan mai albarka da Allah zai samu allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Allah, ka sa muna kurkusa da annabi. Allah, ka sa mu shiga aljanna tare da manzon Allah. A cikin aljanna mu, Allah, ka yi mana rahama da falala da ziyarar manzon Allah. Allah, ka yi mana wannan saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.